'Yan uwa, a taƙaice abin da ke cikin hudubar mu ta yau, ina ma kaina wasiya da ku akan kula da lura da ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana umarni da yin hakan. Idan Allah ya ce kaza, a yi kaza ko a bar kaza, ko da wata kissa ce, Allah subhanahu wa ta'ala na kama irin wannan bayanin don mu tsaya mu lura, kuma tabbas a cikin lura da tunani cikin ayoyin Allah akwai wa'aztuwa, akwai amfani. ‘Yan uwa, zan karanta muku faɗar Allah cikin wasu ayoyi inda Allah subhanahu wa ta'ala ke magana cewa qutilal insan. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahalicinmu, shi ya yi mu, ya yi kowa saninmu. Ya yi magana cewa an tsine wa mutum, jinsi na mutum, balle mara imani. Allah ya gabatar da tsinuwa kan wasu halayya. Wannan ba suna ba ne ba, ko gari, ko mu ce ƙasa, aiki ne, hali na wasu bayi ne cikin mutane. Da Allah ya ce ƙutulil insan, sai ya kawo wata kalma ce ma aka fara. Daga cikin tafsirin wannan aya, menene mahi kafirci, bitirci kamar ɗan adam? Ko ko cewa wai ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam, me ke sa shi kafirci? So da yawa ɗan adam mantawa da kanshi da mancewa shi wane ne yake shiga wani halin rudu, wanda Allah subhanahu wata'ala sura ta musamman yayi mai suna Suratul Insan. Ɗan uwan, harkon wannan sura, Allah subhanahu wata'ala ya kira ɗan adam, ya sanar da shi da wani al'amari da ya shiga cikin shi, kowa a cikinmu, cewa hal ata alal insani hinu min ad-dar lam yakun shay'an madhkura. Imma tabbas cewa ɗan adam wani zamani ya zo maka, kowa kake, wanda lam yakun shay'an madhkura, babu wani abu ai wannan duniya, ga rana, ga wata, ga duk abin da ke rayuwar duniya, babu wata halitta mai suna ɗan adam, mutum babu. Aka waye gari nan a cikinmu ayin wata rana war haka ɗan wannan lokaci babu ɗaya a cikinmu a wannan duniya. Wasu suka rayu suke ci da sha a wannan rayuwa ta duniya, ba mu ba ne ba, yau ba sa nan, an ɗauke su gaba ɗaya sun koma wata rayuwa ta gaba. Kenan to kai da kai ita Allah ce bayan wannan halin babu kai, ya ce inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtali. Ya ce mu ne, Allah ke wannan magana ta girma da izza da buwaya. Allah ce mu ne muka halicci mutum, kowa kake, daga ɗigon mani amshajin. Ya ce kuma abin haɗawa arme ne, kufil ne tsakanin mace da namiji. Nan da Allah ya ce ma aka fara, me ke sa mutum wai butulci? Sai Allah ya ga shi dan adam da yake wannan isa da ganin ma'ana da ji da kai, ta ce min ayin shay'in khalaqa. Kai mutum ka tsaya ka kare saka sauranku, wai da me aka yi ka? Min ayin shay'in khalaqa, daga me Allah ya yi ka? Allah ce min nutfatin khalaqahu faqaddara, daga digon mani. Can Allah ce amshajin, kuma ya ce nabtali, garwaye, wanda ‘yan uwa a duniya masu ilimi wanda ba su da imani, wanda ba sa aiki da Allah ce kaza ko manzo Allah ce kaza, akan yarda da cewa ɗan adam a jikin mace da miji, daga ina ake samun ɗan adam, sun sha hayaniya ta masu ilimi. Wasu ce daga jikin mutum ne, namiji ne abin yake, wasu ce daga jikin mace ne. Aka yi ta hayaniya kayan su kawo ga ilimin Alƙur'ani, abin da Ƙur'ani ya tabbatar da shi cewa amshajin. An jima ana yi. In wato kai unwa kake daga wannan ɗigon mani, wanda ‘yan waso da yawa idan aka ce minutufa yana daga ruwan mani wannan, a'a, Allah ce min wani a wata halitta a cikin wannan ruwan mani. So da yawa ɗan adam zai riƙa magana ko mamaki a tada shi kaman shi an zama ƙasa kaza kaza. Sai Allah ce mace daga min nutfatin. Ɗan wa mun san da fadar Allah subhanahu wataala, Wani abu ne daga cikin wannan ruwa. 'Yan uwa, ilimin ɗan adam, abin da kahuri ya yarda da haka, don ka san wai lamarin Allah, ka girmama Allah, ka san bawa kake ƙasƙantacce, ba kowa ba kake, kana ɗaya daga cikin ƙananan halittun Allah. 'Yan uwa, wannan tufa a ilimin ɗan adam suna ba da labarin misali likita a ilimance, ai kun ji ana zuwa a yi gwadi mutum idan bai aihuwa a gano me matsala. Daga cikin matsalar ɗan adam suna ba da misalin wanda wajen zawwa da wannan nutufakin ta ruwan mani, abin da awo da ake yi, suna ba da misalin cewa 2 milliliter, wanda ya san litir guda na ruwa a raba gida 1000. Litirkin ruwa da ka sani a garinku, ka raba gida 1000, ka ɗauki kashi 2 a cikin 1000. Sun ce a wannan abin da ake samu na halitta ta ɗiya ɗiya na jikin ɗan adam, ɗiyan mani wanda suke gamuwa da ƙwan mace guda, ɗaya ya je gamu ɗaya, sai an samu ɗaya, ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ana samun miliyan 20 zuwa miliyan 60, 20 à 60 millions. 'Yan uwa, wannan a cikin ɗigon a 2 milliliter, 2 milliliter, a ɗaya cikin biyu cikin 1000 ake samun wa'innan halittu na Allah. Halittu ne, 'yan uwa, halittu ne kuma rai gare su, kuma motsi suke, tahiya suke, halitta ce ta Allah mai rai. A duk wani idon duniya ba mai ganin su. Inda za a ware ɗaya aje a wannan wurin, duk wurin abun ba wani mai ido a duniya zai ganin su. Sai an limka da limki limki a ga su 'yan ƙanana. Kenan an yi ka da wani abu da ma bai ganuwa. Wannan kahuri ma ya yarda da haka. Mai wannan ikon, mai wannan halitta shine Allah ake kira abu dokar shi. To iya gaya maka kai ɗan adam ga daga inda gawa, daga nutufa ce, ya ce min nutfatin khalaqakum faqaddara. Allah shi ya kaddara ka yanda yake so, ya maka ji, ya maka gani, ya maka baki, ya maka hanci, ya maka koda, ya maka anta, ya ma duk abin da yake system kin rayuwa a jikinka, wanda kuma 'yan uwa ka san cewa ba kowa ba kake, duk inda kake a duniya ba wani wannan halittun da Allah ya yi, jin ne, ganin ne, menene, duk wanda Allah ya riga ya ɗauke maka ba mai baka a duniya. Babu wata likitar duniya da ta bunƙasa ta kai ta kawo, yau ka rasa ido, a ce ya je za a mata izin, za a ƙera ido a baka ka saya da kuɗi miliyan 100 ko miliyan 1 ma babu. Haka idan jin ne, idan ganin ne, idan menene, Allah shi ma a kyauta. Kyauta. Ɗan uwa ka binciki likita, ‘yan uwanka suke cikin gadon likita, wanda wutsari wannan aikin ƙoda ɗaya ce, ƙoda ce kurum ta samu ƴar matsala, ka je ka tambaye kuɗin, ba nan Nijar ba, dan ana taimaka ma kuɗin dialysis. Abinda baka san ba ma ana yi tace wutsari. In ta kiya, in ma a baka ta wani ko ka mutu. Ba inda ake yanta a duniya har yau. Wannan wa'azi ne ga ɗan adam mai hankali. ‘Yan uwa, daga wannan abin da ba a gani aka yi ka, duk wannan ni'imomi Allah ya maka, fa kaddara. Ya kaddara ka yanda yake so, da duk ni'imomi da ya maka bawa, ce summa sabila yassara. Kuma lokaci yayi, zamanka a cikin mahaifiyarka ya ƙare. Ya ba da dama, ya sauƙaƙe hanya ta hutawa daga cikin babarka. Kowa ya san matsayin aihuwa, mai hankali, balle likita. Yanda Allah ya ba mutum wasu ababe na hanyoyi cikin sauƙi, ka san yadda ake in ta ɓaci, inda ake wannan ma aya ce gare ku, ya ce sai an je an yanka an yi operation, ta haɗarin da yake ciki. Allah ya ba da cikin sauƙi ka huto, ka ƙare marhala ta cikin babarka, yanzu kuma ka zo marhala ta duniya. Dan wannan mai wannan halitta da Allah ya kaka nan duniya kuma ba an ƙare ba ne wa, wani mataki ne ta summa amatahu fa aqbara, fa aqbara. Kuma shi Allah shi ne yake kashe ka lokacin da ya so. Wannan halitta da ya maka, in ma kana zawa duniyar, in ma tsakiya, in ma dai lokacin da ya so zai kashe ka, ya amshi ranka, a binne ka. Kuma ba datkin Nijar ba ne ko Amurka ko horon shi ko ta duniya, ce summa idza sha'a anshara. Lokacin da shi Allah ya so, lokacin da ya so ya ga dama ya so, sai ta daka kuma kiyama ta yi. Yan uwa, wannan mai wannan jinsin shi da Allah ta kalla. Ana magana butulcin ɗan adam, nake ma Allah tawaye, Ya ce kalla lamma yaqdi ma amara. Duk da wannan matsayin Adam, wannan matsayi nashi na rauni, wanda ba kowa ba, ba abu ɗaya na rayuwa da zai ma kanshi. Shi ne Allah gaba da ka can dai shi ya yi ma gaba ɗaya, kuma shi zai kashe. Wa amma mai wannan matsayin da yake yin shi akai kuma za a kashe shi, amma wai bai bin umarnin Allah. Lama bai bin abin da Allah ya ce yayi. Ba wani abu ɗaya naka, ɗaya baka. Ɗan uwa, za ka san butulcin Adam. Yau mutum ya yarda da daktar ya ce, "Wane, wallahi kana cikin matsala, riƙa gudu gudu, kana ɗan gudu da sahe ko da rana, gudun awa kaza ko awa 2, kana ɗan motsa jiki," zai yarda. Amma a ce yan nafiloli, sallar kanta wani ɗan motsa, ya zama shi sallah ya zama ne, kaɗan sai ka ɗan motsi ya zama na bai yi. Amma doktor zai ce, "Wallahi ka riƙa gudu, ka wuta ɗan wasa yawo da asuba gani in suke jigila." Allah, wani da na ga wani nan da kwana 3, iya gudu ma, gudun ma bai isa ba, iya gudu ma iya jijjiga hannu, iya haka, iya jijjiga hannu, gudun ma bai isa ba da kafa, wai iya motsi ko ina, ya jijjiga kafa, ya jijjiga hannu, iya gudu. Likita ya ce, doktor ya ce mishi, ya yarda ya motsa jiki ba, mun ce ba yan muna suka hawa jiki ba, me yasa ka yarda da doktor? Ka ƙi da mahallicinka abin da ya gaya ma kai, ko an gaya ma ita a sallah ba fa'ida ta motsa jikin. Kai binciki ne na likitoci masu sana Adam, motsa jiki ba wata gaba da bata aiki a sallah, ba wata gaba da bata, duka a jikinka ba wata gaba da bata aiki. Kuma Allah shi mahaliccinka, ko wata gaba ka bincika gaji da fa'ida, hatta da zuwa goshin ƙasa, irin abin da yake baka na fa'ida. Amma wani tun da Allah ya ce, amma doktor ka san doktor ya ce ai. Ba abin na Allah, amma daga an ce ma wani likita gama ka yarda, wallahi kakka ci gishiri da yawa, zaka mutu. Wallahi sai wasa gaba ɗaya. Ka ɗauki mai an ce ci kaɗan, wallahi ka ɗauki wani ka ɗauki mai wasa, ka ɗauki mai wasa ci. Sukari, Alhaji, ka fasa shan sukari, ka sha kaɗan kaɗan, wallahi duka ma bai fasa sha gaba ɗaya, ya yarda. Amma na Allah ce ma ana haram ne, kakka sha kaza, kakka yi ka ci kaza, haram ne. Amma mutum shi sai yayi. Allah ya hana ka kallon haram. A kai ka kalla, kana ga dan uwanka idan duka aka amshi, halakki ma bai kallo. Halakki ma ta haramta, bai gani halakki. Kai a ce amma an baka, amma ka kiyaye shi. Farji kakka yi zina. A wani shega kurhi yayi. Ga wani yanzu da kuɗi ya ba maganin bai samu ba, halakkin ma bai ba. Kai an baka an ce amma ka kare. Haka muke, ya kamata mutum ya zama to mai bin dokar Allah. Allah shi ya yi ka, ya san ka. Ya kamata ka nan ka girmama Allah mahaliccinka, mai wani iko akan ka. Allah shi ne Allah ke mamaki cewa wani adam da Allah ya kare wani bayanin, ka san dai ƙarin rawan adam, ya ce wai falyanzur insanu ila ta'ami. Na an kare halitta da komi naka, ana ce kuma komo yanzu. Shi mutum ya diba wai abin da yake ci iya rayuwa yanzu. Nan a cikin kowa ba wanda ba abinci, don ya zo nan in ba abinci bai zo ba. Duk wanda yake nan, don ma bai nan, ka tsaya ka diba da kyau abin da kake ci ka rayu. Allah da ce anna sababna al-ma'a sabba, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Ce mata'an lakum wa li'an'amikum. Allah ya ce mu ne dai, ya ce muka saukar da ruwa daga sama, wanda kowa ya san ruwan shi na rayuwa komi. Nan ma ruwan da ba shi ba mai zawa nan, ba mai hutawa. In wa, kai, abu ma wanda baka sani ba ma, yanzu in wa ka ɗauki abu wanda baka san da shi, baka san ma kimar shi ba, wannan iska da kake shaka oxygen, ka je likita, ka je marasa lahiya, yanzu take kare ma likita su kasa sayan ta, mutum ana kallo mutu, wannan kai baka san ma a fara kake shanta. Oxygen, iska wannan ake shaka, ba iska ba ke galo, kada kallon ita tana kada kasa. Oxygen iska da mutum yake rayuwa da ita daban take. Ga tana likita, ana sayan ta, wata likita ma ta kasa sayan ta, mutum ana kallo mutu. Kuɗi sai ake da kuɗi tsada take oxygen, ta mai kuɗin ta kyauta nawa ka ba Allah. Shi ma wanda ya sokin a ta'allance ya ɗauko ya saida maka. Allah duk wani baka kyauta. Ya ce abincin da kake ci, ya ce ka diba daga ina zo. Allah ya ce mu muka sabkar da ruwa daga sama, kuma ƙasar mu muka tsaga da aka sa tsiron ya huto. In Allah ya ga dama bai huto ba. Ka san wa ya taɓa zuwa zai shibka hatsi ko dawa ya tsaya daidaita kan hatsi wajen hutawa ya bina, ya bina. To kurin ka tura ka danna da ƙawa ka rihe. Ba ruwanka ina ke kallo, ƙasa, sama, gusum, arewa, amma gaba ɗaya ƙasa ya ta tsage. Sa hannun ka in ka itilla, he ƙasa gudu kwar wurin, he ƙasa ta tsage fat.
Kuma wannan tsiron ba wani a ce wani gusum ko ya arewa ko gabas ko yamma cikin ƙasa, waje zai huto, ya huto, ya huto waje. Tsiro da Allah ya yi, haka Allah ya yi kayan shi. Ce ƙasar mu muka tsaga. Fa ambatna fiha habban wa inaban. Daga wannan ƙasar muka huto, mu muka yi, Allah ce mu muka yi kamu abin habban, duka pâte alimentaire, duk abu na ci hab. Allah ce mu muka tsoro muku da shi. Da duk wani tsoro. Ya ce wannan abin, ya ce wa zaitunin wa nakhala, ya kama ku wasu ababe masu kima na kusa ne, aka zaitun, aka dabino, ya ce wa hadaiqa gulba, da garake, gonakai masu cike da itace iri-iri, wasu ba ambata ma. Ya ce wa fakihatan wa abba, da kayan marmari iri-iri, da kayan dabbobi, abincin dabbobi shi ma daban. Duk wani Allah ce mata'an lakum wa li an'amikum. Duk wannan abin da aka jero, ku Allah ya dan ku ji daɗi, da dabbobin ku su ci su rayu, su ma ku yanka ku ci. Ma duk mai wani aiki bai da haƙƙi ya ce a ce ayi ayi. Duk mai wani haƙƙi bai da haƙƙin ya ce ayi abu dokar shi ya ta wani. Amma mu shiga hankalin wallahi. Allah iya ganin mu, iya da iko komai akan mu, kuma za mu koma gare shi. Wannan ya ga wani abu da na matsayin wani adam. Wannan ƙarshen wani ayoyi, lokaci ya yi nisa. Ana karantar da mu bayan wannan rayuwa da aka gaya wani matsayin mu a ciki, wanda kuma a wannan rayuwa ce za mu yi ƙoƙarin gyara ta gaba. Ce bayan wannan akwai ta rayuwa sabuwa wadda za a koma ga Allah ranar ƙin a cikin dillanci, ranar da za ka je abin da ka sha wahala, ka yi ta ba da wahala kan shi, matar taka da ɗiyanka da wane ne, da gudu Allah ce za ka tsere ka bar su. A ran nan kowa ta kan shi ce, ba wani aboki, ɗan uwa, abokan zama, wani mutum iya kallon bata, iya kallon ƙarya, amma wai dan abokan zama, ƴan uwa ka bata, sai a yi da shi. Iya kallo, yan sare ba kyau, haramu ne, bai dace a yi ba, amma wai dan mutane an mutu sun bi kama kwante abin da ku tare. Allah taimake mu. Assalamu alaikum.